Fiye da 'yan gudun hijira 21,000 ne ba a yi ma rijista ba a Najeriya. Kwamitin ilimi da horaswa na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara na ci gaba da rangadi kafafen yaɗa labarai. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa ta ƙaryata zargin ta'addanci da ake yi wa gwamnan jihar Bauchi. Haka ma za ku cewa wata kotu a jihar Ekiti ta soke zaɓen fidda gwani na gwamnan da aka gudanar na jam'iyyar PDP. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labarun ta da ni Bashar Ibrahim Anka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai aƙalla 'yan gudun hijira fiye da 21,807 da ƙasashen makwabtan Najeriya suka tserewa rikici da ba a yi ma rijista ba a Najeriya. A cikin wani rahoto da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na watan Nuwamban shekarar 2025, ta ce mafi yawan waɗanda ba a yi wa rijista ba sun fito ne daga yankin Anglophone na Kamaru mai fama da rikici, lamarin da ke hana su samun tallafin abinci da kiwon lafiya da sauran muhimman abubuwa. Hukumar ta ce masu neman mafaka da 'yan gudun hijira 127,000 suka je Najeriya daga ƙasashe 41, inda 21,807 ke jiran hukumar 'yan gudun hijira ta yi masu rijista. Hukumar ta amince da mutane 80,915 a matsayin 'yan gudun hijira bayan masu neman mafaka fiye da 25,000. Binciken hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa adadin 'yan gudun hijira da ba a yi rijista ba ya ƙaru a cikin shekara ɗaya da kashi 21,095 a watan Disamban shekarar 2024 zuwa 32,750 a watan Yuni na shekarar 2025, kafin ya sake sauka zuwa 21,807 a watan Nuwamban shekarar 2025. 'Yan gudun hijira da ba a yi rijista ba ba su da damar samun tallafin abinci ko inshorar lafiya daga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wata mai kama da haka kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 100 ne sojoji Isra'ila suka kashe a Gaza tun bayan tsagaita wutar da aka yi a watanni 3 da suka gabata. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya ƙiyasta cewa duk rana ɗaya sojojin Isra'ila ko hare-harensu ta sama na kashe yaro ɗaya. Mai magana da yawun hukumar ya ce duk da yarjejeniyar ta rage yawan hare-hare, hakan bai wadatar ba, inda ya ce har yanzu ana binne yara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma ce akalla yara shida ne suka mutu a Gaza a makonni 2 da suka gabata saboda yanayin na tsananin sanyi. A ci gaba da rangadin neman goyon bayan shugabannin kafafen yada labarai, kwamitin ilimi da horaswa na ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara ya ziyarci gidan talabijin na al'umma a mazauninsa da ke Samaru Gusau. Ziyarar ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin, Alhaji Ahmad Sani Tsafi, ya ce manufar ziyarar ita ce neman goyon baya wajen horaswa da ilmantar da 'yan jarida da ke faɗin jihar domin inganta ayyukan yada labarai.
Makasudin ziyarar mu shine mu yi identifying wannan gida a matsayin jigo na wannan tahiya tamu na ba da horarwa ga 'yan jaridu da ka aiki a kafafen yaɗa labarai daban-daban da ke cikin wannan jiha ta Zamfara. Makasudin zuwan wannan shine mu gabatar da kanmu kuma mu nemi goyon bayan jagoranci na wannan gidan talabijin. Saboda aikin da aka ɗora mana aiki ne gagarumi, saboda akwai wasu 'yan jaridun waɗanda tabbas suna buƙatar ƙara gogewa, suna buƙatar ƙara horarwa. To a haka ita ƙungiyar jaridu ta ga cewa ya kamata shigo don ta taimaka ma kafafen yaɗa labarai wajen horar da ma'aikatansu. Ba sai na yi dogon bayani ba kan mahimmanci na ƙwarewa da horarwa a wannan aiki namu na jarida. Kuma wannan aiki na jarida aiki ne wanda a kowane lokaci abubuwa sabbi suna shigowa. To dole sai an riƙa samun horarwa da ƙarin horarwa domin ya zamanto waɗanda ka aiki na wannan jarida su zamanto ƙwararru. Sannan Allah ya kawo mu lokaci na wannan social media, kowa kan shi ke a matsayin shi ɗan jarida ne. To yana da kyau ya zamana cewa waɗanda suka ɗauki aikin jarida a matsayin aiki A ja layi a raba ƙwaya da tsakuwa. Al'umma sun cewa wane ne ɗan jarida, wane kuma yi ma aikin jarida hawan ƙawara.
Da yake jawabi, manajan daraktan gidan talabijin na al'umma, Malam Bashir Sanda Gusau, ya yaba wa shugabannin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara bisa wannan zurfin tunani, tare da kira gare su da su ci gaba da wayar da kan al'umma akan abun da ya shafi sahihancin labarai tare da nuna ƙwarewarsu.
To na lura da cewa NUJ ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Mai Zare gaskiya tana ƙoƙarin mutunta 'yan jarida ƙanana da matsakaita da manya. Ana ta haɗa kan mutane wuri guda, domin dai ai wato turare kwalba, duk yadda kai nisa da aikin jarida da kai dai ɗan jarida ne, ko ka zama media owner ko ka zama ne dai daga aikin da dai ka fara ka kai da ka kai. To amma kuma a girmama kana da muhimmanci. Ya zo nan kwanan baya gaskiya mai maganganu akan harkar yadda za a integrate mutanenmu ga harkar state chapel ta NUJ, musamman registration na national ID card na ƙasa. Kuma duk goyon bayan da ya kamata mu bashi, gaskiya mun bashi, kuma duk an yi masu. Sannan kuma ya ba mu shawari sosai akan chapel ɗinmu. Sai kuma aka sabo mutane na ƙwarai aka su ga wannan gaskiya wannan jagorancin wannan abu. Domin shi Malam Ahmad Sani mutum ne tun can Zamfara Rediyo na san shi, mutum ne mai ƙwazon aiki, mai mai da hankali gaskiya ga dattawa. Shi sakataren shi Malam Jamilu Ibrahim wanda fara gabatarwa, duk mutumin da ya taso cikin da'ira ta addini da kishi addini za ka ga abubuwan shi ba su tafiya ba daidai ba, saboda addini shine jagoran mana biyu. Mutum na saurayin shi ya dan fara hankali ga yana kula da addini, to wannan shine kai ƙarshe mai kyau. To don haka wannan kwamiti gaskiya ya samu jagoranci da sauran mamban kwamitin su kan mutanen kirki ne. Kuma sai an gaba ku aiki mafi muhimmanci, domin duk wani abu in babu ilimi na aiki ko ilimi na abu, to wahala banza ake yi.
Malam Bashir Sanda Gusau ya kuma yi kira ga 'yan kwamitin da su jajirce wajen ganin an cimma abin da aka sanya a gaba.
Ni ina ganin ita NUJ ta zauna ɗin gaskiya ta ba da duk gudunmu, ta yi duk za ta iya na batun horaswa ga 'yan jarida da muke da su da ƙara masu ilimi. Mu a nan gidan shirye muke ba da gudunmawa ko ta kuɗi ko ta kayan aiki ko ta mecece, insha Allah in lokacin yayi.
Kwamitin na tare da rakiyar mambobinsa Aminu Ibrahim Insha, Jamilu Ibrahim Gusau, Abdullahi Abdulrahman da kuma Umar Tafkin Kazai. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Bauchi ta yi watsi da zarge-zargen da ake yi wa gwamnan Bala Muhammad da wasu daga cikin muƙarrabansa na ɗaukar nauyin ta'addanci, inda suka ce zargin baya da tushe kuma yana da manufa ta siyasa. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Reverend Abraham Dimesu da sakataren ƙungiyar Reverend Matthew Laslimbo suka sanya wa hannu, ƙungiyar ta bayyana cewa zargin ya kasance sharri da aka yi don ɓata sunan gwamnan da kuma jihar Bauchi. Ƙungiyar ta kuma zargi cewa waɗannan ƙorafe-ƙorafe ɓangare ne na shirin abokan gaba na jihar don haifar da tashin hankali da amfanin siyasa. Ƙungiyar ta kuma yi kira a yi hankali wajen gurfanar da wasu jami'an gwamnatin jihar Bauchi gaban kotu ta hannun hukumar yaƙi da rashawa, tana gargaɗin cewa a kula sosai wajen gudanar da lamarin don kada a haifar da tashin hankali. Ƙungiyar addinin Musulunci a jihar Sokoto ta gudanar da taronta na wata-wata da ta saba gudanarwa a harabar ofishin ƙungiyar. An gudanar da lacca mai taken kula da lafiyar manyanci wadda Dr. Fatima Birnin Yawuri ta gabatar. Wakiliyarmu da ke jihar Sokoto, Suwaiba Aliyu Dan Tsoho, na da ƙarshen rahoton.
Ƙungiyar addinin Musulunci ta MSO da ke reshen jihar Sokoto ta gudanar da taron ta na wata-wata da ta saba gabatarwa a kowane wata na Allah. Ta Fatima Birnin Yawuri ɗaya ce daga cikin malaman da suka samu halartar wannan taron, kuma ta gabatar da lacca mai taken kula da kiwon lafiyar manyanci.
Lokacin da mace za ta manyanta amma shekarunta ba su kai haka ba, ba su kai 45 ko zuwa 55 ɗin ba. Wannan ana iya samun wannan dalili a dalilin rashin lafiya ko kuma ba da magani sanadiyar wata rashin lafiya misali, ko kuma an yi tiyata sanadiyar wata rashin lafiya sai zan an cire waɗannan ƙwayaƙwan halittar. So mace tana iya kai ga yanayin manyanta tun lokacin ta ba su kai ba, in dai aka cire waɗannan ƙwayaƙwan halittar.
Za ka ga jikinta ya koma kamar na tsufa, kuma tunaninta da wasu abubuwa ne za ta kama nuna yanayin ta tsufa. Akwai magunguna kamar abin da ake ce ma chemotherapy. Idan mace ta samu matsala na ciwon daji, aka yi mata wasu allurai, shi ma yana iya taɓa wayannan ƙwayoyin halittar nata, ko kuma gashi, abin da ake kira radiotherapy, shi ma yana iya taɓa.
Baya ga wannan kuma, Malama Maryam Dalhat ta gabatar da karatun littafin ta na Nurul Yaqin, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bai zama annabi ba, ba aiko shi ba. A tsawon zamanta da shi, ta karanci waɗannan halayen daga gare shi. Ta ce, to saboda haka Allah ba zai sallada shedannu a kanka ba. Kenan mi duk wanda ya kiyaye waɗannan ɗabi'un, ya yi iyakacin yinsa gwargwadon halinsa, to Allah zai tsare shi daga musibu da sharrin shedannun aljannu da na mutane. Ta ce, to don haka ina da tabbaci, babu kokwanto, abin da ka gani, to Allah ya zaɓe ka ne domin shiryar da wannan al'umma.
Baba Aliyu Ɗan Tsoho daga Sokoto, labaran Al'umma TV.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Ado Ekiti ta soke zaɓen fidda gwani na gwamnan da jam'iyyar PDP ta gudanar a jihar gabanin zaɓen shekarar 2026. Kotun ta kuma umarci jam'iyyar da ta sake gudanar da sabon zaɓen fidda gwani bisa bin doka da ƙa'idojin cikin gida na jam'iyyar. Alƙalin kotun Babs Kuewumi ne ya yanke hukuncin a jiya Talata a ƙarar wadda Funso Ayeni, ɗan takarar gwamna, ya shigar kan PDP da hukumar zaɓe ta ƙasa. Ayeni ya ƙalubalanci sahihancin zaɓen fidda gwani da ya fitar da Wole Oluyede, inda ya ce jam'iyyar ta gaza gabatar da sahihan jerin sunayen wakilan doka da na wucin gadi da aka yi amfani da su wajen gudanar da zaɓen. Da yake yanke hukuncin, Kuewumi ya ce yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwani bai yi daidai da tanade-tanaden doka da kundin tsarin jam'iyyar PDP ba. Alƙalin ya soke zaɓen tare da umartar jam'iyyar PDP da ta sake gudanar da sabon zaɓe fidda gwani na gwamnan cikin bin doka da ƙa'idoji. Ya kuma umarci hukumar zaɓe da ta saka idanu ga zaɓen, ya kuma ce dole ne a bar 'yan takarar da suka cancanta su shiga zaɓen domin tabbatar da gaskiya da adalci na dimokuraɗiyya. Duka duka da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi salama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Fiye da 'yan gudun hijira 21,000 ne ba a yi ma rijista ba a Najeriya. Haka ma kun cewa kwamitin ilimi da horaswa na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara na ci gaba da rangadi a kafafen yaɗa labarai. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa ta ƙaryata zargin ta'addanci da aka yi wa gwamnan jihar Bauchi. Da ƙarshe kuma kun cewa wata kotu a jihar Ekiti ta soke zaɓen fidda gwani na gwamnan PDP da aka gudanar a jihar. A madadin wanda suka hidimar labarun, sai ne na fassara karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.